العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da gabatar da nasiha da muka fara yi mai taken salafiya, mecece salafiya a zahirinta, wanda yau muna 22 ko da uku, 23 ga watan Muharram shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2023 na Saniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala za mu dora, ba sai mun yi muraja akan ababen da suka gabata ba. A yau za mu tashi a sabon karatu wanda shine na biyun ƙarshe, shine manhajus salafi fi raddi ala al-mukhalifina, manhaji na magabata na Ahlus sunna wajen yin raddi ga waɗanda suka saba manhajin, saboda mai wasiyanati min at-tashwih wa at-tahrif, saboda ba shi kariya daga me bata shi ko juya shi. Wanda darasi na ƙarshe za mu kawo shibohi da raddi akan su akan almanhajus salafi insha Allah. Da haka almuhim wannan darasin namu zai magana ne akan manhaji na magabata akan yin raddi. Yaya suke yin raddi, ya ka'idar su take ta yin raddi ga waɗanda suka saba gaskiya. Manhaji na Ahlus sunna wal jama'a a wajen raddi ga waɗanda suka saba gaskiya ya kasance sananne, kuma manhaji ne wanda ya kasance tabbatacce. Yanayin zamani da canzawarsa baya canza shi, domin addini ne na Allah subhanahu wataala. Kuma sananne ne yaƙi tsakanin gaskiya da ƙarya da ma'abota gaskiya da ƙarya zai gushe ba zai gushe ba kai mutuƙar dare da rana za su dinga jujjuyawa. To yana daga cikin sunna ta Allah subhanahu wataala a cikin bayinsa cewa yana jarabar muminai da kafiransu, masu da'a da masu sabawa. Kafirai su saba muminai su gallaza musu, masu yi wa Allah biyayya fasikai su kuma su hau kansu. Haka nan kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimina. Allah ya ce haka nan muka sanya kowanne annabi yana da maƙiyi cikin mujrimai. To duk mutumin kirki haka zai kasance yana da maƙiyi cikin mutanen banza. Haka duk addini na gaskiya sai ya kasance yana da abokanan gaba da waɗanda suka kasance Mabota addinin ƙarya. Wannan sunna ce ta Allah, ba za ta taɓa canza ba. Haka nan gwargwadon yadda ake bin sunna, ake bin gaskiya da salafiya, gwargwadon yadda za a samu jarrabawa da abu ga abokanan gaba da makiya. Za ga wani zai ce Ahlus sunna ne, amma shi kansa yana ɓoye kansa sunna, shi kansa bai tabbatar da shi ma Ahlus sunna ba ne, balantana har wani ma ya san bai ce maza ba sa. Sai ya ɓuya sannan zai iya tabbatarwa. Amma a aikace, wajen mu'amalarsa, wajen abokanansa, wajen yanayin ɗabi'arsa, wajen kaza, ba za ka taɓa ganin waɗannan ababen tare da su ba, tare da shi ba. To don haka ko gwargwadon imaninsa dama ake jarrabarsa. Don wanda ya kasance akan addininsa mai ƙarfi, jarraba za ta zo masa da yawa. Ka kasance mai rauni, jarraba za ta zo ya kaɗan. In ka kasance social ustaz kuma, sai ka nemi wani addinin ba musulunci ba ka je ka yi shi. Tunda shi social ustaz shi ɗan a na lafiya ne, musulunci ma an buga zai ce ya yi zafi, ya dace a daidaita shi da me wai da yanayin da ake ciki. To kaga addinin Allah kuma baya ɗaukan wannan. Tabbatacce ne Allah ya sanya shi wanda ya dace da kowanne zamani da kowanne lokaci. Canza dare da rana ba sa canza shi, yanda yake aka yi kuma haka zai wanza zuwa tashin alkiyama. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fayyace wannan, yace ashaddun nasi bala'an, sai ce al'anbiya, wanda suka fi kowa tsananin bala'i, tsananin jaraba daga Allah, saboda Allah ya fi son su, su ne al'anbiya, annabawa. Allah ya fi jarraba su akan kowa. Kaka dinga ganin dan annabi ne wai shikenan ya tsira, kawai shi komai nasa normal. A'a, su ne mafi tsananin jaraba. Yace thumma as-salihuna, sannan salihai, thumma al-amsalu fal-amsalu, sannan masu biye musu baya da masu biye musu baya. Yace ana jarraban mutum mumini gwargwadon imaninsa. Fa in kana fi imani salaba zida fi bala'ihi. Idan yana da ƙarfi a imaninsa sai ya ƙara masa bala'i. Yace idan kuma imaninsa mai rauni ne sai a rage masa, saboda mai ragin imani, ragaggen imani, an ba shi jaraba mai yawa, wataƙila ya ba addinin ma. Amma Allah sai ya duba maslaharsa sai a ɗan jarabe shi kaɗan. Ciwon kai ne, wani ciwon kai wanda baya rabuwa da shi, wani ɗan abin nan talauci ba mai ƙarfi ba, sama-sama shi ba, kamar da imaninsa yake sama-sama domin tausayinka da Allah yake. Amma mai ƙarfin imani kamar annabawa, duk iya bala'i suna nan a tabbace akan addini. Haka masu biye musu, haka su ma haka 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 har ya kawo zuwa wanda ya kasance mai raunin imani. Ana magana shi ɗan abin ya yi tsanani sai ya fara cewa ya Ubangiji muna ma sallah fa, muna yin kaza, yaya kaza. To shi yasa Allah sai jarabe shi kaɗan kaɗan, dan kada ma a zo wajen ya halaka ya ba addinin Allah, ya sani ko bai sani ba. Dan haka ta wannan ɓangaren ya kasance jihadi na mabota ɓata da nuna musu ɓatansu da kiransu zuwa gaskiya ya kasance tabbatacce ya zuwa tashin alƙiyama da hujja da bayani. Malamai suka ce kuma bisaifi wa sinani, da takobi wani bisaifi da takobi wal lisani, da me kuma da wa'azi. Wani sai da takobi shugabanni za su tsayar su dawo da kai kan tafarkin Allah, sai da ƙarfi, kamar ɓarayin waya, ba dagi a kansu ba, ya kake gani? Da can abin ya ɗan yi sanyi saboda me? Saboda ana tracking. Yanzu ma fa ba a yi ba, ana yi, amma ko police station ka je sai kaga kai ne na wajen 600.
Yaushe za a zo kanka? Kaga dole ka hakura na wajen 600. To yaushe kenan kai za ka ɗora? Ba lokaci. To akan haka kasance suna ganin ana jima kafin a zo, shine sai su kuma suke buɗe wuta, suke waɗannan ababen wanda kullum sai ka ji an kashe wani ko je ma na ga da wani malami da aka kashe, Allah ya gafarta masa, aka haura wai ɓarawon waya kuma har da haurawa cikin gida, wai ya je kuma satar waya ya haura cikin gida domin me? Domin ya saci waya. Kuma da ya je sai ka rasa ɓarawon waya ne ko turo shi aka yi kisa, kuma garin ɗaukan waya a yi kisa, kai ka san dai da wani abu. Allah ya kiyaye. Don haka annabawa da manzanni Allah subhanahu wataala da mutanen kirki ya keɓance su domin shiryar da mutane zuwa gaskiya, musamman waɗanda suka bauɗe daga tafarkin Allah. Shin a hankali ne ko ta ƙarfi? Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina. Allah ce ya kai wannan annabi, ka yaƙi munafikai, kafirai da munafikai. Allah ce waglud alaihim, kuma ka tsananta musu, ka yaƙe su. Malamai suka ce yanda ake yaƙar kafirai da takofi bayan musu jawabi, shi kuma munafiki kullum cikin wa'azi ake, don musulunci bai ba da dama a mai ba a kashe munafiki, musulunci bai ba da wannan damar ba. Da haka Allah ya faɗi wannan kalma, ya kai wannan annabi ka yaƙi kafirai da munafikai. Saboda haka Allah subhanahu wataala kamar yanda yake jarraban mu'minai da mutanen banza na kafirai, haka nan yake jarraban mu'minai ma da mu'minai ɗan uwansu. Ya jarraba mai mumini da mumini. Wani ɗan uwanka ne amma zai wuce iyaka a kanka, ce ɗan bida ne, ya ba salafi ne, Ahlus sunna ne, to kuma ya yake ma haka, ya kaza kaza. Eh, wannan jarraba ce daga Allah, ba zai baka ba, sai ya jarrabi muminai da muminai, ya jarrabi muminai ta ɓangaren munafikai, ya jarrabi muminai masu da'a ta ɓangaren masu saban Allah, ya jarrabi muminai ta ɓangaren arna. To don haka jarraba ce ta Allah subhanahu wataala kala-kala, wanda daga wannan sai wannan. Saboda haka Allah subhanahu wataala haka nan yake jarraban mai Ahlus sunna da dan bid'a, haka nan yake jarrabar mata da miji, yake jarraba aboki da aboki ko. To duk waɗannan jarraba ce daga Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce yana daga cikin wannan magana ta Mu'ad dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu, cikin abin da Yazid dan Umayya ya rawaito, ya ce wa uhadhirukum, ina tsoratar da ku akan zaigatal hakim. Zaigata alhakim menene? Bauɗewar mai hikima, malami. Malami ya bauɗe daga tafarkin Allah, Allah ya jarabi mutane da shi. Me in ya bauɗe? Fa inna shaytana qad yaqulu kalimata dalala, domin shaydan zai iya faɗin magana ta bata, ya ce ala lisanil Hakim, abu sabaki harshe nawa na malami, na mai hikima, yana bauɗewa sai shaydan ya arfafe shi, karan fa ya gyara bauɗewar da yayi, sai shaydan ya bashi wasu kalmomi, sai me garin ya kare kansa sai lalata komai kuma. An gane? Da ya ce kaza, to me yasa sai zo ba da amsa bayan an yi magana, abin da nake nufi da kaza, sai sake bata kuma. Ka duba Abdul Jabbar, maganganun da duk ana mai raji in ya zo zai yi wai ƙarin bayani, sai ya sake lalata wasu al'amura. To haka shedan yake, in kana kaucewa sai ne sai ƙoƙari ya sake dalmiyar da kai, ya baka wasu shibohi a matsayin me, a matsayin hujjoji.
Haka nan munafiki yana iya faɗin magana ta gaskiya. In yi wannan magana sai a ne, sai a ƙarfafe shi, sai ga wannan ta sanya kuma sai a zo a bi shi. Abdul Jabbar ɗin dai, mu sake buga misali da shi. A baya, da lokacin da wannan Abdul Inyas ya faɗa abin da ya faɗa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutunci da zagi da aka yi a wani maulidi a makwarari. Abdul Jabbar a lokacin ya fito fitowa ta mazaje, inda ya dace a ba da kariya ga addini ya aikata. Da wannan wasu suka rubuta da shi, amma mutumin banza ne. Saboda Allah ya sanya kalma ta gaskiya a bakinsa, sai mutane su kuma wasu a lokacin suka rudu da shi, saboda yana bayanin cewa ƙarya ne, ba wani wanda ya kai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hakikan ma kafirci ce, wai wai wai, yayi bayanin in ya tsin ma ba wani mutumin kirki ba ne, kaza kaza, yayi maganganu masu zafi, ya kakkawo wasu ababen da zai iya kawa na dalilai da yake nuna gaskiyar abin da ya bayyana shi. Har wani da ya zo yi masa raddi, yake masa raddi na cin mutunci cikin mutanen ‘yan Inyasu, yake cewa wai kashin za da yin faɗa ne kawai, kashin, ya ce kashin gindin wai Inyas ya fi zuriyar Nasiru Kabara tun da farkon duniya har ƙarshe ta. To kaga wannan da abu ne wanda duk gaba ɗaya Allah yana jarraba wa'annan da wa'annan. To haka jarraba take ta Allah subhanahu wataala. Almuhim haka Allah subhanahu wataala yake jarraba. To amma abin da za mu shiga kafin mu shiga, ya dace mu san waɗanda suka saba gaskiya ba matsayinsu ɗaya ba. Don haka wajen cin gyaransu da wajen raji ba ne ba hanya ɗaya za ba. Saboda a cikinsu wanda suka saba gaskiya da akwai kafiri. Raddin da za ka yi masa ba daidai yake da wanda ba kafiri ba. Haka nan da akwai munafiki, haka nan da akwai ɗan bid'a, haka nan da akwai mai saɓan Allah, haka nan da akwai ɗan uwanka Ahlus sunna. Duk kaga kowanne da matsayinsa daban, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya dole wajen cin gyara gare su abu waɗannan ababan wanda zai bambance tsakanin wannan da wancan. Amma ka sanya sa matsayi ɗaya, to lalle haƙiƙa ka sabawa tafarki na Allah subhanahu wataala. Kuma malamai da dama sun yi rubutu a cikin wannan domin bayyana tafarki ingantacce wajen raddi ga waɗanda suka sabawa gaskiya, kama Ibn Baz ya yi rubutu akan haka, haka an yi rubutu a kansa wajen yadda yake wa waɗanda suka sabawa gaskiya raddi. Haka nan kamar Sheikh Saleh Al-Fawzan, haka nan kamar Sheikh Saleh Al-Luhaidan, haka nan uwa uba Sheikh Rabi', haka nan ɗalibansu da malamansu da wanda suka zo kafinsu da wanda suke a bayansu. Allah ya gafarta waɗanda suka mutu, wanda suka rage kuma Allah ya karfafe su akan gaskiya da addinin Allah. Don haka waɗannan littattafai suna da daɗin karantawa, wanda daga ciki na irin wanda aka rubuta a wannan babin da za mu magana, da akwai littafin a Sheikh Bakar Abu Zaid, Allah ya gafarta masa, mai suna Ar-Raddu 'ala al-Mukhalifi min usuli al-Islam. Raddi akan wanda ya saba gaskiya yana daga cikin tushe na addinin musulunci, wanda malam yayi bayani, wanda bayaninsa baya buƙatar dogon bayani ko ƙarin bayani akan abin da ya bayyana a wancan littafin. Wani lokacin in mun samu dama za mu karanta littafinsa, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Da haka babu makawa, na farko musan mecece ma Mukhalafa. A ce wane ya saba gaskiya, me ce saba gaskiya? Kafin ma ka ce za ka yi raddi ko abu makamantansu. Na ɗaya, malamai suna cewa al-mukhalafatu hiya kullu ma khalafa al-kitab wa sunna wa huda as-salafi as-salih. Shine duk abin da ya saba wa littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a ta magabata na ƙwarai. Kuma shi ake kira wa huwa al-munkar fi shar'i, shine abin da shari'a take inkarin sa, al-madhkur fi nusus, ka qauli ta'ala, wanda aka ambace shi a cikin nasosi, kamar fadan Allah madaukakin sarki: kuntum khayra ummatin, kun kasance ku ne mafi alkhairin al'umomi, ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar a cikin mutane. Saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Kenan wannan al'ummar Allah ya fifita ta akan wata saboda me? Saboda umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To yin inkari ga wanda ya saba gaskiya yana daga cikin me? Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To shine magana da muke a yanzu. Kaga wani ya miƙe bayan sallah asuba yana ta nafila. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ka hana shi. Ya za ka hana shi? Ta hanyar da ta dace. Kamar ya muke nufi ta hanyar da ta dace? In ɗanka ne, ce na zo nan, kan na sake ganin kayi sallah bayan asuba, bai tabbata ba, annabi baya yi, ya hana. In abokinka ne, wanda na ga kana yin sallah nafila bayan asuba, eh wallahi ina neman lada. To masha Allah, mu ma muna neman lada ai. Da Allah, ko da aya ko hadisi da ta nuna za a yi nafila a wannan lokacin? A'a, kawai ina ta a'a, to mu kuma muna da hadisai na annabi da suka hana, dan haka ka daina. In babba ne shi ma, da hanyar da zaka nuna masa. A baba, kun gaisa da shi, baba dama na kana nafila ne a wannan lokacin kuma annabi ya hana. To shine na san dai ina ganin abubuwa ne sanya kuka manta. To shine na zo na dan tunatar da kai. Wannan shine dan jawabin nawa. Allah ya saka da alheri. Kai da kai addu'a, kai da kai jawabin ma sai kana dan ban hanyoyin da suka dace. Sai ga hanyar da ka bi sai ta Allah ya ma albarka, shikenan. Na gane. Ai da ina ganin lokacin da nake da shi kenan sosai ne ta nafila. Ta to ai annabi ya hana. Wanda ka bari rana ta dan daga sai kai tai. Ta to nagode, nagode, Allah ya ma albarka. Sai ga an zauna lafiya. To wannan shine dai yana daga cikin me raddi ga wanda ya saba. Ai wanda ya saba ɗin nan sun saba ko ba su saba gaskiya ba? Sun saba. Amma ya dace a san hanyar da za a bi a mai a gyara wa kowa daga cikin su. Kowanne gashi mun dan ba da misalai yanda za a mai yanda za a gyara masa. Yanzu da baba ne za ana assalamu alaikum, kace baba me yasa kake irin wannan sallah haka? Haba, annabi ya hana abu kuma kana yi? To ya kake ganin za a yi? Eh, ko abokinka ne kai masa haka, kai ya haka, musamman ga a cikin jama'a ka jizga shi, yanzu da za ga rigima kala kala. Ya ce ma tallacin tafi wawa kawai, jahili kai ne ba jahilin zai cewa kaza kaza, in bai kama ku tufo ko hautsi ne a cikin masallaci ba. Saboda haka ya dace me mu dinga auna komai da mizani na shari'a da hankali. Da haka almuhim dai daban-daban ne. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Duk wanda ya ga munkari a cikin ku, wani shine mukhalafa din kenan ko abin da ya saba gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce canza shi da hannunsa. Idan ya kasance shugaba ne ko yana da magana a wannan wajen, zai iya kawowa da hannu, kamar ya kasance gwamna ko sarki ko mai unguwa ko ɗan sanda ko makamantansu ko mai gida, duk za su iya mai kawowa da hannunsu. Fa in lam yastadi, In bai kai wannan matakin ba, ba zai iya wannan ba. Fa bi lisani, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya faɗi gaskiya. Fa in lam yastati, nan ma ya samu rauni, kai gwamna ne, na isa, kai baba ne fa, kai ni na isa da gaya baba gaskiya. To fa bi qalbihi, sai mafi raunin imani shine da zuciyarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi raunin imani. Amma duk yanda za a in kaga ana saba Allah sai ka damu, inda yake da imani a zuciyarka. Kaga an saba Allah ko ba za ka iya inkari ba, sai ka me? Sai ka damu. Wannan shine mafi raunin imani. Wasu malaman suka ce kamar yadda ya zo a wata ruwaya cewa babu bayan haka wani ƙwayar imani misalin ƙwayar komai a zuciyar bawa. In ya gana munkari, yana shan giya, oho, kabarinsa daban ma daban, ya sha kai ya sha can, ko a zuciyarsa ba wata damuwa an saba Allah. Ya ga ana ƙarya, ya ga ana cin amana, ya ga a zuciyarsa baya wata damuwa, to wannan ya bincike imaninsa. Wasu malaman suka ce kai wannan ma ai ba ma imanin, saboda wancan an ce shine mafi raunin imani, ka gani a zuciya ka jawo shi. Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa ya ce fa idza kana alqawlu yukhalifu sunnatan, idan wata magana tana saba sunna aw ijma'an ko ijma'i qadiman wanda aka yi a baya, ya ce wajaba inkaruhu wifaqan, ya zama wajibi ai inkarinsa domin a dace da maganganu na magabata. Wa in lam yakun kazalika, idan wannan magana abin da aka saba bai saba Qur'ani ba ko sunna ko ijma'i, ya ce fa innahu yunkaru, ya ce bi ma'ana bayani da'afi, ya ce wannan za a inkarin sa abin nufi a bayanin raunin sa. Kamar misali, ka ga wani abu wanda ake yi wanda ba ijma'i a kansa, amma dai mun san abin da ya zo a wannan abin sunna mafi daidai shine kaza. Wataƙila wancan ya kafa hujja ne ko yana bauta Allah da hadisi da'ifi, sai kai me? Sai kai masa inkari, ka nuna masa ta yi hanyar da ta dace. Kamar kaga mutum ne zai nafila, ba bai sanya sutura a gabansa ba, sai dan ja wani layi haka, ko ba gani wani lokacin hadisin bai inganta ba, amma shi ya zata ya inganta, zaka sai wani haka in ya ja kya kawai Allahu akbar, duk mai wuce ya wuce, ba ruwansa. Sai ka a wani na ga ka ja wallahi, eh wallahi ai hadisin bai inganta ba. Shi wannan ba a tsananta akai, an gane? Da akwai abin da ake tsanantawa don da me, don da ba a tsanantawa, kamar yadda mun sha bayyana wannan. Ya ci gaba da cewa wa amma al'amalu, amma aiki da abin da ya saba sunna, fa idza kana ala khilafi sunna, ya kasance akan sabanin sunna au ijma'in ko ijma'i, wajaba inkaru aidan, ya zama wajibi ai inkarin sa. Yace bi hasbi darajatil inkar, gwargwadon yanda inkarin za a yi shi. Mun sha ba da misali, muka ce saba sunna ba komai ne a ce ya saba sunna ce bid'a ba ne ko saban Allah. Da abin da in ya saba sunna za a ce ya saba sunna, amma abin da ake nufi khilaful aula, abin da yafi. Muka ba da misali, kamar yanzu a samu liman aramma ya ce yana so ya fara daga Bakara har ya je Nasi, kullum yana jan ku sallah a jahariya. Da haka a asuba ya ja ya kai a wani waje a cikin suratul Baqara, inna Allah la yastahi misali. Azhar ba zai ba, la'asar ba zai ba, sai wanda ake ji. Magariba ya zo sai ka ji inna Allah la yastahi, ya haddace inda ya tsaya. Isha ya zo ya dora, asuba ma ya sake, har sai ya zo minal jinnati wan nas. Malamai suka ce wannan abin ya saba sunna, za a inkarin sa, amma ba bid'a ba ne. Saboda an ce karanta Qur'ani, ya karanta sura da an aya da su ko Fatiha da sura aka ce, kuma yayi Fatiha, ya karanta abin da ya karanta na Alqur'ani, saboda haka ya dace da daidai ana. Amma jerantawa da ya sanya a kansa, wannan ba shi da dalili akai. Sai suka ce wannan shine ya saba sunna, amma ba za a yi kiransa a matsayin me ba, a matsayin bid'a ba.
Amma da abin da mutum zai ya saba sunna, amma bid'a ne, kamar maulidi da makamantansu, da wanda kuma za a ce ya saba sunna mustahabi ne, in ya aikata ba zai samu zunubi ba, saboda abin da ya saba ba abu ne na wajibi ba. Da haka an ce ya saba sunna, mu kula da wannan, ba komai ne za a ce ya saba sunna ake nufin bid'a ba. Yace har zuwa inda ya ce wa idza lam yakun fil mas'alati sunnatan wala wa idza lam yakun fi al mas'alati sunnatun wala ijma'un wala ijtihadun. Yace idan a mas'ala bai kasance da akwai sunna ba ko ijma'i ko ya ce kai wa walil ijtihad fiha masaghun, mutum za a iya yin ijtihadi. Yace lan yunkar ala man amila biha mujtahidan aw muqallada. Yace ba za a inkari ba akan wanda ya aiki da wannan abun, yana a matsayin malami ne mai ijtihadi ko kuma mai yin koyi da wannan malamin. Wani zai ba misali wani abu da ba ijtihadi ne a cikinsa, za ka iya ganin kaza ne daidai, wance ya ga aka sansa shi ne daidai. Kamar me? Na? A'a, wannan sunna ce, annaba gaba ɗaya ko haka yake sallah. Kamar yadda ya zo a cikin Muwatta, cewa ya kasance cikin sunnonin annabawa guda uku, shine na ƙarshe shine su ɗaura damansa akan hagu a cikin sallah. Duk annabawa gaske. Ya za a kawo shi nan? Ba zai shiga nan ba. Na'am. Kamar me? Kamar dagowa, mun an dago daga ruku'u, ya ake sa hannu? Za a daura dama akan hagu ko sakin sa za a yi? Wannan da akwai saɓani na malamai. An gane? To ba a wa inkari wanda misali ni ina daura, ina sakin hannuna ina dago bayan ruku'u, ba na daurawa saboda abin da na dogara da shi da nasi ina ganin cewa shine daidai. To wannan shin ina da abin da na dogara da shi ko kuma na ga malamai na ne suna haka na aikata haka, duk ba za a yi min inkari ba, saboda abu ne wanda mai ijtihadi yana shiga ciki. An gane? Don haka mu kiyaye wannan. Ko tafiya da me, ko tafiya sujjada da hannu ko da gwiwa, shi ma wannan da akwai ijtihadi a cikin sa. In kana ganin wanda yafi, babu laifi ka ce wane na ga kana kaza, eh wallahi kaza, ai kaza shine dai, a kaza da yafi, sai ku tattauna wanda yafi ƙarfin hujja ya kwaci kansa. Ko ba haka ba? Amma a wajen ba a bid'antar da wani ko zagin sa ko jahiltar da shi, domin mas'ala ce wacce da akwai mai ijtihadi a kanta. To amma mu kiyaye ba wa mai ijtihadi babban malami dan kaka ce na yi ijtihadi. Eh, duk cikin mu nan ba wanda ya kai matsayin ya ijtihadi, duk cikin mu nan gaba ɗayan mu nan ba wanda ya kai. Balantana ka ce na yi ijtihadi na gano, bai ka gano ina ilimin da zaka ijtihadi. Sai dai ka ce wa malam wane ya ijtihadi ga abin da ya faɗa, sai dai ka kawo nan kuma na gamsu da abin da ya faɗa 100%. Irin wannan matsala ce, matsala ta niqabi. Naji an tattauna da wani ɗalibi da Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen ya kawo dalilai akan wajibi ne sanya niqabi ga mata. Ɗalibin ya ce a'a, ni na karanta littafi na al-Imam al-Albani yana bayanin cewa mustahabi ne ba wajibi ba ne. Ga dalilan da ya kafa hujja da su gashi gashi. Yace in dai wannan abin da ka fahimta da gaskiya kake haka ka fahimta kuma ba taklidi kake ba, har a zuciyarka Allah ya fahimtar da kai shine daidai, ce ka je ka riƙe naka, wannan shine daidanka, mu ma za mu riƙe namu. An gane? Ba zai ji kai na ce ma kaza ta cika bannan kaka sake zuwa waje na. A'a, masala ce wacce za ake mai ake ijtihadi, babu laifi a kanta. An gane? Amma mu kula gaba ɗayan su ba wanda ya ce ba addini ba ne. Al-Imam al-Albani cewa ai me mustahabi ne. Mustahabi kuma ba wanda zai ce ma an yi ba lada. An gane? Da haka addini ne. Shi ma wannan cewa ai wajibi ne. Shi wajabta in ba kai ba a wajensa kana da zunubi ne. Shi ne aka san haka. Shi wannan in ba kai ba kana da zunubi, in mace ba ta yi ba tana da zunubi, in ta yi tana da lada. Shi kuma wannan abu sa fatawa ta al-Imam al-Albani Idan mace ba ta yi ba, ba ta da zunubi, idan ta yi tana da lada. Ina fata an gane. Nan ne kawai saɓanin, ba wani abu ba. Da haka kada wani ya zo ce da ta sa da kar ta sa duk ɗaya ne. Malamai sun samu saɓani, ba wani ban faɗa haka ba. Ta wani kuma ya je zai magana ya ce ai amma matsalan ma in kai niyya ne, in baka yi niyya ba kawai shikenan, da ababe makamantansu. Wanda suke faɗan haka fasikai ne, masu fasikanci, kamar yadda wannan yake magana Yusuf Qaradawi ya ce ai muna so mu ga kyan da Allah ya wa matanmu, da haka su dinga fita haka, su ma a dinga kallon fuskar su ana jin daɗi. To kaga wannan ba fasikanci ba, da za ku haɗu da shi ka ci kai na ga fuskar yarka ta har na ji daɗi a raina, za ka ga yadda za ku yi da shi ko? Amma ko ka ce matarsa, ci kai matarka haka ta ke da kyau, kai wallahi ta kwanta ba a rai sosai, ka ga me zai faru? Wataƙila kotu ce za ta raba ku. Amma ƴaƴan ku yadda yake suke so su zama fasikai, ko sai su gama gaya muku haka sai su killace matansu da ƴaƴansu, ba za su bari ku gansu ba. Ko amma sun da laku kawai na su gani su ji daɗi, amma nasu kuma a'a ba zai yi ba. An gane? Ya da kalamil mimbar inji wani ɗan Sudan, wanda malamin su wani malami a huɗu ba ya miƙe wa'azi na a dinga aurawa duk mutum mai ma'abocin addini da kyakkyawar ɗabi'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi, ya yi wa'azi mai daɗi mai ratsa jiki a kai cewa a daina duba kuɗi da waye. Yana sakowa an idar da sallah suka gaisa da wani ɗalibi ya ce wallahi dama ina son yarka na kasa gaya ma wannan wa'azin ne ba nan ƙwarin gwiwa. Ya ce a ya ce kalamul mimbar bas, wai magana ce akan babari kawai a can laita a lallabanta kai ma kawai ga jirgin abu ne. To sai dai haka ya kasance. An gane? Ka san irin su suna da yawa, don zai kwaɗaitar da kai akan wani abu, amma wallahi ba zai yi ba, ba zai ba. Don su abokananmu a Sudan muna ana zaune kamar bayan isha an gama cin abinci, sai ake tattauna matsalolin da ɗalibai suke fuskanta. Daga ciki wani yana an in yana ɗan kuɗi a hannu bayan ya ci nan makaranta zai fita waje ci. Sai aka yi ittifaki to duk wanda yake da ɗan hali ko mutum ɗaya ɗauka su tafi, ba sai mutane da ba, ko da ba zai ƙoshin ba shi ma wancan bai an dai rage a waye waye. Aka yi ittifaki haka. A ranar da aka yi wannan tattaunawa bayan isha, dole ya zaɓe ya tafi cafeteria. Wata shi ba ya zaɓe tana bayan zaɓe ya zame yana shiga sai suka haɗa ido kawai da juna sai suka fashe da dariya. Wani fa wani wani ba zai yi ba ko ba gaba. To irin wannan muna da shi da yawa tsakaninmu. Yanzu a zo kaga ba ƴan uwantaka ba kaza ba waye, kaga kamar da gaske, amma ana motsa sai ga duk zancen banza ne kawai, magana ce ta wannan wajen kawai. Sai matsala ta gaba, ya matsayin yin raddi ga waɗanda suka saɓawa gaskiya yake a cikin addini, ko ka ce ya matsayin cin gyaran wanda ya saɓawa wani abu na addini yake a addini, shin za a yi masa gyara ko ba za a yi masa ba? Malamai sun rabu ko mutane sun rabu akan wannan a gida-gida, sun rabu gida-gida akan wannan matsala ɗin. Gida na farko da waɗanda suke cewa a'a, ai ba za a yi raddi ba, ba za a ci gyaran wanda ya saba gaskiya ba saboda cin namansa ne, kuma ai in an yaka an zuban masa da mutunci. An gane wannan mafi yawancin su sufiya ne. Da abin da kai na saba gaskiya a zona. Haka nan sai hizbiyun ɗan izala, in wani ya saba gaskiya za a ci gyaransa, amma in nasu ne za a lallaba shi, sai dai a bi shi gida ma in za a ci gyaransa a gaya masa, in zai gyara ya gyara. Kamar da hasadu sunna yake cewa, ya ce ni fa waje na in Ahlus sunna ya saba gaskiya zan gaya mai ni da shi, in ya ɗauka to, in bai ɗauka ba na mantar da shi na ci gaba da al'amurana. Amma in wani ne fa ya ce ba na magana akan kowa sai in dan bid'a ne. To kaga wannan zalunci, wanda ya saba gaskiya kowaye magana ake akan sa. Ba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa ya ce afattanun anta ya Ma'az. Ma'az ya yake babba ne cikin sahabbai masu Kima da daraja wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma yake hawa kan jaki tare da shi. Gashi ga annabi, gashi annabi ya goyo shi. Wannan daraja ce babba. To amma tare da haka da ya saba bai ce ai sahabi na ne, ya kiransa. Amma din ne haka, eh to ba matsala za mu sai zo zo mana. Sai su shiga daki ya mai wa'azi. A ba haka ba. Wani sahabi aka aike shi ya karɓo zakka, da ya je dawo sai ka zakka, ya ce wannan taku ce abin da aka aike ni, wannan kuma kyauta aka bani. Wata gilda khalifa ne wancan har ma ya kai gida ya ajiye. A wasu ba haka suke ba. Wannan abin da aka aike ni, wannan kuma kyauta aka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kyauta aka baka? Ya ce eh. Sai aka kan munbari, ka kula. Ada a gefe za tun da shi da shi ne, sai aka kan munbari. Ya ce me yasa ne za mu aika mutane su je su karɓo haƙƙi cikin haƙoƙi na Allah, sai su zo su ce wannan naku ne, wannan kuma an min kyauta? Ya ce me yasa mutum ba zai zauna a gidan babarsa da gidan babansa ba ya ga za a bashi kyautar ko ba za a bashi ba? Ya ce to duk wanda aka bashi wani abu ba tare da haƙƙi ba, ya ce haram, ya ce haram, ya ce haram, ya ce. Yanzu ka je wani ofis an yi ma'aikaci ga wannan ta wallahi kyauta na baka, in yana zaune a gidansu ba za ka bashi ba. Nawa ka bari a gida ka ba su? Saboda ne ka ba wannan nan? Saboda in gaban an zo yanzu da sanayya, ko ba haka ba? To shine haramcin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe akan munbari ya magana. Saboda haka wanda ya saba, ko da ɗan gida ne, ana cin gyaran sa. Ya danganci yanda ya saba. In ya saba a gefe ne, abin da bai zai shafa mutane ba, ya masa wa'azi a gefe. In ya saba a cikin jama'a, in an ja shi gefe wani zai yi koyi da shi, bai san an masa wannan a cikin jama'a za a yi masa. An gane? Kamar wani ne kawai a cikin masallaci ya ɗora ashar, sai ka mantar da shi liman, sai bayan ya shiga gida, salamu alaikum, ba da girman ka kana ashar a masallaci kan a to wannan ai tsakanin ka ne kai da shi. Amma mutanen da suka ji gobe ma wani sai ya ruda ka da kai, ya ce nan wane ya ashar a nan, ka bai sa magana ni kare da ka buɗe me goba. Yanda ya bayyana haka za a yi, za a bayyana masa. In yi a gefe ba wanda ya ji sai kai, sai kai masa a gefe, ba ma sai ka zo ka ba da labari ba, an gama magana. Da haka inkari akan sabon Allah akan wani dole haka zai bi. Kamar kai ne fa mai gida, wata matar ka ta yi ma wani abu a cikin gaban 'ya'yanka da ragowar matan, a wajen take buƙata a taka mata birki. Amma ta a gefe, a gefe za ku yi ta rigima ku. In an zo cikin jama'a kuma ba wanda ya sani, a saki kamar ba wani abu tsakani. Amma ba hikima ba ce ka gama sai an zo cikin ɗaki, ke abin da fa kai ba daidai ke a gaban ƴaƴanki, ai su ma yanzu sun riga sun rena ka. Baba su ko baba wani ta ma kaza, ka kasa da baba su za ta ke kai ce baba, amma ana mana son kai a gidan nan. Nan waccan fa ta yi haka, ko dan baba mu ita ce kaza, sai ta tace to ga ya masa dai. Kai da ka jawo kanka, za ka mukhalafa ta sha bamban, ka kula, ka kula kowanne da yadda ake yi, haka shari'a ta sanya. An gane? Don haka na farko, kashi na farko shine me da akwai waɗanda suke ganin ai kawai duk wanda ma saba rabu da shi, ba sai an masa ba, a bar shi da Allah, ai mai addu'a ya gyara. In ya gyara to, in bai gyara ba can shi ta matsewa. An gane cewa in ayi magana akan sa ai za a rabu gida biyu. To dan a ci gaba da tafiya a dunkule, to a share, a shiru, a danna sabanin da ke tsakaninmu. An gane? Wannan da dama haka ake saɓani, za ta kada mutane su mana dariya, a san cewa da akwai saɓani tsakaninmu, mu rufe shi. Kai saɓani tun da farko ake maganinsa. In kuka rufe shi girma yake, yayin da zai fashe kuma duk sai kun tarwatse. Amma da da farko za a yi maganinsa, wanda za su rabu za su rabu ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa, ba mutane ne masu yawa ba. Sai yanki na biyu, da akwai waɗanda suke ganin cewa za a yi raddi akan dukkan komai, ƙarami ne ko babba. An gane? Su ma waɗannan abin da suke kai ba daidai ba ne.
Ba kan komai ake raddi ba. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam kafi shi san umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Yace ranar Juma'a in liman yana huɗuba, kaga wani yana magana, ce kakkai masa magana. In ka ce mai yayi shiru ma, kai ma baka da ladan Juma'a. Umarni kai da kyakkyawa ko da hani da mummuna. Ka ce yayi shiru ya saurara. Me kai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna? Yace baka da ladan Juma'a. Dole abin da za a yi ma dan kai magana. Sai a wani yana sarkin wa'azi ko? Eh to sai ai wani abu kai ni fa wallahi kaza daga assalamu alaikum ba Allah ya haka dama abin da yake so kenan ko ba haka yake so ba, dama tsokala yayi ba don wani abu ba. Sai kai ni ba ruwana da wani ustazu kaza, subhanallah, kana musulmi yawa ya tsokalo abin da yake so kenan. Don haka ba ko yaushe ake magana ba, komai in an saba ba shi ake ba, a'a da akwai abin da ba a magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin buɗe Maka da dama yana dawafi ga ɗakin Allah Ka'aba, kuma da gumaka a ciki 313. Baya inkari ba, kullu yake inkari ba, yana gani ya share ya rabu da shi. Amma da ya samu dama sai kawar da su gaba da ranar da aka buɗe Maka, ranar aka tsarkake Ka'aba, ba daga kafa. Amma kafin ranar fa duk yayi a hankali, yana gani ana kiran Lata da Uzza da waye zai ɗauke kai, yayi wa'azi wani lokaci, wani lokaci yayi shiru, wani lokacin haka sallallahu alaihi wasallam. Da haka shine abin koyi gare mu, shine abin koyi gare mu. Wani munkarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gani, saboda ba zai yaɗa kan wani da wani ba, sai ya jawo ka gefe ya ma nasiha. Wani kuma sai kawai ya shiru a kansa, saboda me? Saboda a lokacin an yi abin da zai je ya dawo. Kamar yadda ya faɗa akan Ka'aba, yake cewa da Aisha, da ba dan mutanen ki ba su jima da musulunta ba, da na rushe Ka'aba gaba ɗayanta, na gina ta a yanda Annabi Ibrahim ya gina ta. Me ya hana shi? Saboda ba a jima ba har yanzu da girman Ka'aba a zukatan bayan Allah. Yayin da aka rushe ba mamaki wasu ma su yarda. To wannan abin da ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bisa a hankali. Umarni ne da kyakkyawa da hani da mummuna, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani kuma ya ga abin da ya dace kuma bai yi ba. Sai kai kuma kullum kai ne kullum a rediyo ko a Facebook live, tunda yadda data 200 ta ishe ka. Wai wai kai sai subhanallah, yanzu abin da wani ya faɗa wannan ya saba kaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai can an jima ma wani ya ƙara, sai ka ce ƙarfe kaza mu haɗu da akwai bayani akan maganar wani. Karfe ha ba bawan Allah. Ta wani malamin mu Abdullah bin Abdurrahim Al-Bukhari, malamin mu yake cewa wani fa yana fara da'awa sai ga kamar duk matsalar duniya shi kadai ne mai iya warware ta. Daga ya ce wallahi yana kashi ba, yana tare da wayarsa a internet yana leƙa wa ina ne aka yi wata magana. Kawai yana gani yana fitowa zai fara magana. Shi gani yake wai amana addini ka cokan tana kansa shi kadai. Don haka dole ya fada nan ya tashi nan ya yi can da wasu ababe maka kakka wahala da kanka. Addini na Allah ne zai ba kayansa kariya. Yi abin da zaka iya, abin da ba za ka iya ba ɗauke kai a kansa. An gane? Kamar da za mu zo da karatun da za mu yi akan wajen inkari ga shugabanni, malamai suka yi bayani cewa idan ba za ka baka da dama ka je kai mai wa'azi, ka rufe bakinka kai shiru. Ba za ka zo kai ta zage-zage akan hanya ko ka zo nan masallaci yanzu nan na ce saƙo na guda uku ga gwamnan Kano ko ga Tinubu da yanzu ake neman a yaƙi ƙasar Nijar, ina da saƙo guda uku masu zafi a kai masa. Don Allah dalla waye zai kai masa? Ka gaya ba alade ni dai a sani na zai iya yiwa da wani a ɓoye wanda yake da alaƙa da abin yana ina sai ka ji na san da SS a nan nuna mana shi, na san da masu kai wasu jawabin. Wannan giba ce, annamimanci ne, baya halatta. An gane? Baka samu dama ba dole ne nan babanka kaga yana wani abu ba daidai ba, ba za ka iya bai magana zai kai haƙuri kai. To saboda umarni da kyakkyawa da hannu da mummuna ya sauka a kanka, saboda ba za ka iya ba, ko ba haka ba? Kuma ba wai ba za ka iya ba ne gaba ɗaya, kai ɗan yiwuwar ba za ka iya ba, mai yana da abokanai da wanda yake ganin kimarsu, za ka iya zuwa ka gaya wani ya zo ya masa a fakaice, kuma ka kasa wannan ɗin ma. Kaga a nan ne ma kai kake da zunubi. Wancan fa wa ka sani minista, In ma ka san wani watakila wucewa yake ta layin kuda, yanzu ta ina za a gan shi, ya za a ya babu shi wannan ba ma dama, amma shi sai ka yi dan bala'i wa sa ka wa ɗora ma wai ai sauke nauyi ne, tunda Allah ya ba mu mu malamai dole mu sauke wannan nauyi, wa ya ɗora wa da Allah ya kiyaye mu. Sai na uku, da akwai kaso wanda suke ganin wajibcin yin inkari ga wanda ya saba gaskiya a lokacin da ya dace, a wajen da ya dace, kuma da hanyar da shari'a ta zo da shi. Wannan su ne ma'abota gaskiya, a haka suke inkari. Wani lokacin wani zai saba gaskiya sai ka ji an yi shiru, saboda shiru a wannan lokacin shine daidai. Domin da lokacin da mutane za a gansu kamar mahaukata, in an yi wata magana to sai kaga ta za a yi. Kamar yadda yanzu komai ya da na zamani, yanzu ko ba gobe ka jira ka ji akan me, akan yakan Nijar, yakan Nijar. Kai baka karatun diplomasiya ba, baka kai ba minista ba, kai baka cikin yan majalisu, baka san menene ba. Abinda za ka yi, ‘yan uwanmu ne musulmai, ba za mu so a yaƙe su ba, in an yaƙe su kamar an yaƙe mu ne. Dage tsagwaron addu'a da ayyuka na ƙwarai, kai ta addu'a Allah ya tseratar da su, kuma Allah ya lalata wannan magana. Shi ke fa ka gama, ba buƙatar ka je kai ta surutu. Dan kai huɗu ba a kai cewa ba mai yadda jiya ba an tattauna da malamai ba. Eh, malaman Najeriya ka zazzabo akan yaƙan Nijar, kai kana tunanin waye zai ce a yaƙe ta? A gama, yau kuma aka zo aka ce za a yaƙe ta. To har wanda sun je matan bai tasiri ba, sai kai yanzu a dan masallacin ka ka ce a je kada an yaƙa wallahi kaza, kai wa ɗau makami kenan ka je ka taimaka wasu. In dai ba haka ba, me za ka yi? Ba abin da za ka yi. Za ka mu dinga kasancewa masu hankali. Abin da za ka faɗa su wa'ancan sun je sun wakilce ka, me za a gaya ma cewa na hujja da za a ce za a yaƙi ɗan uwanka musulmi haka amince saboda tattauna da za a yi? Babu. Da kashe musulmi guda ɗaya gwanda an rushe Ka'aba, kamar yadda ya zo a cikin asar. Ran mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba girma da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. To kaga ko ta wannan janibin ba musulmin Nijar ba ko na Enugu duk ɗaya suke, musulmi musulmi ne, kimarsa kimarsa haka take, ba ta sauka saboda wai yana Enugu ko yana Nijar, a'a yana matsayinsa na musulmi. Wannan musulunci ne ba shi wannan kariyar da wannan kima. Da haka mu kiyaye wannan. A darasi na gaba sai mai dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu a'lam. Assalamu.